من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 1 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan 3, watan March, shekarar bature ta 2023. Wannan shi ne darasi na 355 a cikin ci gaba da jerin giyar karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta da wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, wacce a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da suna Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf annabi da sahabbai. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. A yau shi ne zai zama rana ta farko a ranaku na buɗe tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara ta 1444. Muna masu jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya yi mana arziki da gamdakatar na rayuwa da lafiya da dawowa don ci gaba daga inda muka kwana a wannan tafsiri da muka saba gabatar da shi. Muna masu salati da neman tsira ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya yi tsira gare shi da shi da sahabbansa da mutan gidansa da waɗanda suka biyo bayansu bisa da kyautata. Muna addu'a ta musamman ga wanda ya kafa wannan cibiya, a Sheikh Abu Abdulrahman Albani, mune masa addu'a ta musamman, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Ya Allah, muna roƙonka, muna da wasu sunayenka kyawawa da sifofinka mafiya ɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka kai masa afuwa, ka yafe masa kurakuransa, ka ɗaukaka darajojinsa duniya da lahira, ka yi yayyakin rahama a kan kushewarsa. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da malamanmu a wannan ƙasa waɗanda suka gabace mu, waɗanda suka rasu, ya Allah, muna roƙonka kai musu afuwa, kai musu rahama. Waɗanda suke da rai, Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a gare su. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da zuriyarsu, ka sanya albarka a bayansu. Kamar yadda muka saba gabatarwa kafin mu fara gabatar da tafsirin Alƙur'ani, tunatar da ‘yan uwa tsare-tsare da wannan majalisi yake gudana a kai. Tsarin yadda majalisi zai gabata ko zai gudana yana daga cikin abubuwan da Uwa kula saboda la'akari da ladabi na majalisin Alƙur'ani. Wannan majalisi na Alƙur'ani yana da muhimmanci don girman Allah. Duk wanda ya san ya shigo da waya, Allah ya kashe ta ko kuma ya sanya ta a flight mode, ta yadda kira ko saƙon kada kwana ba zai shigo ba. Sannan don Allah, ko da wayar a kashe take, yana daga cikin ladabi na zama na ilimi, musamman wannan majalisi namu, ba a ɗaukar bidiyo, ba a ɗaukar hoto, ma'ana kada ka ɗauki waya kana ɗaukar hoto ko kana ɗaukar bidiyo. Sannan idan tambaya ta kama, musamman majalisi ne na ɗaliban ilimi da malamai, idan akwai wata tambaya ko neman ƙarin bayani ko faɗakarwa ko gyaran kuskure ko tuntuɓe, to Allah ya zama a rubuce, wato kada ya zama tambaya ce kai tsaye da za a gabatar, ya zama a rubuce za a gabatar, sai a aiko ko kuma a turo ta lambar waya kamar haka. Ma'ana idan ba rubutu ne na takarda ba, ana iya rubuta tambaya amma wacce ta shafi wannan majalisin kaɗai ko wannan karatu na tafsiri ko kuma matsaloli da hukunce-hukunce da karatuttukan da za mu gabatar za su kunsa, da zama kai tsaye Allah tambayar ya zan tana da alaƙa da wannan. Lambar wayar da za a iya turo tambaya ta cikinta ita ce 08067673908, 08067679308, wato 08067679308. Ma'ana waɗanda za su kalli wannan karatu daga nesa, waɗanda za su ci shi daga nesa, suna iya gabatar da tambayoyi su rubutu ko dai kai tsaye direct message ko kuma ta WhatsApp ta wannan lambar da muka ambata. Waɗanda kuma muke tare da su a nan suna iya samun ƴar ƙanƙanuwar takarda sai su rubuta tambayar sai su gabatar da ita. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mini dacewa, ya dace da ni da ku wurin gabatar da abin da yake daidai da aiki da abin da yake daidai, ya sanya mu cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ayar da Allah yake faɗi a suratul Zumar: fabashshir ibadi alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Dama a karatun tafsiri na karke da muka gabatar a wancan shekarar, wato a bara, mun kwana a ƙarƙashin sharhi da bayani na aya ta 3 a suratul Ma'ida, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: hurrimat alaykum al-mayta. Don haka malam zai maimaito mana aya, maimaita a taƙaice, sannan sai mu ci gaba da tattaunawa insha Allah ta'ala. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Wannan aya ta uku ci gaba ne na ambatan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Dama a aya ta biyu a suratul Ma'ida, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana halaccin cin dabbobi na ni'ima, a inda Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku ci da amfani na dabbobi na ni'ima. Ya halatta ku ci, ya halatta ku amfana da su ku hau, ya halatta ku siyar ku kasuwanci ku samu kuɗi. Sai Allah ya ce illa ma yutla alaikum, in banda waɗanda ake karanta muku haramcinsu, haramcin cinsu ko haramcin amfana da su. Waɗanda dabbobi ne Allah Maɗaukakin sarki yake karanta wa musulmi, yake karanta wa bayansa haramcin cinsu, shi ne wannan aya ta Allah Maɗaukakin sarki ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushi. Waye ke halatta ko haramta? Shi ne Allah. Ma'ana Allah ya haramta muku cin mushi. Malamai suka ce almaitatu shi ita ce dabbar da ta rasa ranta ba ta hanyar yanka ta shari'a ba. An haramta muku mushi, hurrimat alaikum almaitatu, an haramta muku mushi, cin mushi ko amfana da mushi in ban da fatar ta, kamar yadda hadisi ya istithna'i, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga wasu sahabbai sun ɗauko mushen wata akuya suna jaye da ita, za a kai ta juji a jefar. Annabi ya ce da kun amfana da fatar ta, sai suka ce ai mushe ce. Sai ya ce ayyuma ihabin dubiga faqad, dukkan fatar da aka jeme ta to ta zama mai cuta, wannan fata ta zama mai cuta. Don haka mushe an haramta cin namanta, an haramta amfana da ita in ban da fatar ta da wasu. To sannan daga cikin abin da aka yi istithna'i na halaccin mushe, banda mushen fari da mushen kifi, wannan hadisi kam ya tabbata game da halaccin cin fara da cin kifi, wannan ya halatta. Hurrimat alaykum al-maytatu wad-dam, sannan an haramta muku jini. Jinin da aka haramta shi ne addamul masfuh, kamar yadda aka ya tabbata daga sahabi Abdullahi ibn Abbas da tabi'i Sa'id bin Jubair cewa jinin da aka haramta shi ne jini wanda yake kwarara, wato jinin da yake fita daga jijiyoyi a sa'ad da aka yanka dabba. Wannan jini haramun ne musulmi su ci, haramun ne musulmi su amfana da shi. Wato wannan sai ya zama ƙaidi ne na itlaqin wannan aya, wato ƙaidi ne ya zo a cikin ayat suratul An'am. Allah madaukakin sarki yake cewa qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytan aw daman masfuha aw lahma khinzir fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah. Wato wannan aya tana bayyana nau'in jinin da aka haramta shi ne addamul masfuh. Wato sai ya zama itlaqin da ke cikin nan da Allah madaukakin sarki ya ce waddam, an haramta muku cin jini, sai a ce jinin sai wanda yake kwarara. Wato wannan shi wanda Allah madaukakin sarki ya haramta.
Khinzir, sannan an haramta muku cin naman alade da duk wani abu na jikinsa. Wannan alade na gida ne ko na daji, wato insiyuhu wa wahshiyuhu, ahliyuhu wa barriyuhu. Aladen gida haramun ne, aladen daji ma haramun ne. Da namansa, da fatarsa, da kitsansa, da duk wata gaba ta jikinsa, kayan cikinsa, wannan kam haramun ne, saboda dalili na itlaqi na lahmul khinzir, dilalarsa a lugha da dilalarsa a urf, wato urfin tashri', wato a lafazi na urfi na shari'a. Idan aka yi itlaqin lahmul khinzir, to ba ana nufin namansa kaɗai ba, hatta kitsansa da fatarsa, kayan cikinsa da duk wani abu da ya shafi sassan jikinsa, to yana shiga cikin dilala ko lafazi na lahmul khinzir, shi ma an haramta mana. Don haka haramun ne cin naman alade. Wa ma uhilla li ghayri llahi bih, haka nan dabbar da aka ɗaga murya aka kira sunan wani wanda ba Allah ba lokacin yanka ta, wannan dabba ita ma haramun ne a ci nama ta. Shi ne ma uhilla li ghayri llahi bih, suka ce ai ma zukira alaihi ismun ghayru llahi ta'ala. Dukkan dabbar da aka zo yanka ta aka faɗi sunan wani wanda ba Allah ba, wannan dabbar ta haramta a ci da nassin wannan aya. Allahumma sai matsalar da za mu tattauna a ƙarƙashin aya ta 4 ko aya ta 5 da Allah madaukakin sarki yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Za mu zo mu ji ƙarƙashin wannan aya ina hukuncin yankan da bakitabe yayi, wato Kirista ko Bayahudi, ina hukuncin ya yanka dabba ya kira sunan Annabi Isa ko ya kira sunan wani coci daga cikin cocis da suke bauta a ciki, ko ya kira sunan wani Allah. Ƙarƙashin haka za mu ji in je can insha Allah ta'ala halaccin cin yankan bakitabe a bisa mazhabin mafi yawancin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma a bisa mafi ra'ayi mafi yawa, wato jumhur, mafi yawancin malaman tafsiri, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya game da halaccin cin nama da bakitabe, wato Kirista ko Bayahude. Ƙarƙashin wannan aya da mun zuwa mu tattauna insha Allah. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma uhilla li ghayri llahi bih, haka nan dukkan dabbar da aka ɗaga murya aka faɗi sunan wani wanda ba Allah ba aka yanka ta, wannan dabba bai halatta a ci ba. Malamai suka ce wannan gunki ne ko ɗagutu ne ko duk wani mutum ko wani aljani in aka faɗi sunan shi a lokacin yanka wannan dabba. Ma'ana ma uhilla din, uhilla din daga ahalla yuhillu. Al-ihlal shi ne masdarin kalmar, shi ne rafu saut, wato daga murya a faɗi sunan wani a lokacin da za a yanka wato asalin dabba. Wal munkhaniqa, sannan Allah madaukakin sarki ya haramta cin dabbar da ta shaƙe kanta ko aka shaƙe ta ko ta shigar da kanta wani guri ta shaƙe kanta ta mutu. Ma'ana ita ce dabbar da ake kira da al-munkhaniqa. Suka ce hiya allati tamutu khanqan, ita ce dabbar da ta mutu saboda wani abu ya matse ta, wani abu ya shaƙe wuyanta, saboda wato haka ne saboda mutuwarta. Malamai suka ce asali alkhanqu din shi ne wato habsun nafas, habsun nafas, wato numfashi ya ɗauke, a tare, a matse dabba ko a shaƙe ta, ko wani abu ya shaƙe ta numfashin ta ya ɗauke, haka ya zan sanadin mutuwarta. Malamai suka ce wannan shaƙewar da hannu ne, biye ko igiya ce, ko an ta shigar da kanta cikin wani guri da doso guri, wannan ya zan sanadin mutuwarta. Wannan dabba ita ce ake kira da al-munkhaniqa, Wani abu ya zo ya make dabba, wannan ya zan sanadin mutuwar, ko kamar yadda ahlul jahiliya suke, dabba tana tsaye sai a samu wani abu ne kamar sanda ko wani ƙarfe, sai a maka mata sai ta suma. Hakan ya kai ta ga mutuwa. Daga nan sai a ci gaba da fede ta ana gyara nama. Irin yadda kafirai a wasu sassa na wannan ƙasar da wasu ƙasashen duniya suke yi. Don haka dabba tana tsaye sai a mamaye ta, sai a fyaɗa mata ko a kwala mata wani abu mai nauyi, shi kenan sai ta mimmiƙe. Ko kuma yadda ake a yau a zamanance, sai a jona wa dabba wato wuta ko a jona mata shoki, sai ya fitar da ita hayyacinta. Wannan ya zan sanadin mutuwar ta. Malamai suna shigar da ita a matsayin al-mawquza. Asali game da fassara lafazin al-mawquza, hadisi ne ya zo, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin sahabi Adi ibn Hatim, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, ya ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da al-mi'rab. Al-mi'rab shine kai amfani da abin farautar ka jefi dabbar farauta da ita, madadin ya same ta ya huda ta, a sai abin ya make ta sai ta mutu. Kun fahimta? Al-mi'rab. Ko ai amfani da sanda ko kokara ko gora, sai a maki abu, a maki dabba. Hadith dan Hatim ya tambayi Annabi game da sayyidul mi'rab, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi: idza asabta bi haddihi fa kul. Idan ka samu dabbar farauta ta tsinin abin farautar, wato abin ya soki dabba ya shige ta ya huda ta, wannan ya zan sanadin mutuwar ta, Annabi ya ce ka ci wannan dabba, ta halatta. Sai ce: fa idza asabta bi 'ardihi, idan har wannan abu da ka harbi dabbar farauta da shi ya same ta ta faɗin ba ta tsinin ba, faqatala, ya kashe dabbar ba tare da ka riske ta kayan ka ba, Annabi ya ce: fala ta'kul, kada ka ci, fa innahu waqifun, wannan dabba ta zama waqif. Kaga shi ne waqif din kenan. Kaga waqif din ismul fa'il ne a bisa ma'auni na fa'il, amma ma'anarsa da wato asalin al-mawquda, wato al-mawquda. Ina fata mun fahimta. Waqifun bi ma'ana mawquda, wato dabbar ta zama mawquda. Dan haka daga cikin jumillar abubuwan da aka haramta ma musulmi akwai wato al-mawquda. Kamar yadda na faɗi, al-mawquda din ita ce wato dabbar da wani abu ya wato asalin make ta ko ya buge ta, ta mutu, ba a samu an yanka ta, wannan dabbar bai halatta a ci. Sai Allah ya ce: wal mutaraddiya, da dabbar da ta faɗo daga wani wuri ta gangaro ta faɗo sai ta mutu. Wannan dabbar ta faɗo ne daga sama ko daga bene ko daga mota ko kuma daga nan tsandaurin ƙasa ta faɗa rijiya sai ta mutu. Wannan dabba ta zama al-mutaraddiya. An fahimta? Al-mutaraddiya. Al-mutaraddiya haramun ne a ci. Malamai suka ce al-mutaraddiya hiya allati tataradda min al-hulwi ila as-sufli fatamut. Dabbar da ta faɗo sai ta mutu, ba a riske ta da rai a cikin ta. Wannan dabba haramun ne a ci. Allah madaukakin sarki ya bayyana wannan haramci ne don ya ɗauke mutane daga al'adu na jahiliya, jahiliyar Larabawa, wanda waɗannan dabbobi a gurinsu duka suna ci. Babu wani bambanci cewa kaza bai halatta ba, kaza bai halatta. Su a gurinsu suna ci. Sai Allah madaukakin sarki ya bayyana mana haramcin cin wannan dabba. Asali malamai suka ce al-mutaraddi, dilalar kalmar a Larabci, ma'anarta ismul fa'il ne, ana itlaqin ta al-waqi'u fil halak. Mutumin da ya fada cikin halaka sai a ce al-mutaraddi. An gane dilalar kalmar a Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dukiyarsa ba za ta amfana masa komai ba idza taradda, idza taradda, idan ya gangara cikin wutar jahannama. Kaga wanda ya gangara cikin wutar jahannama kam faqad waqa'a fil halak, wanda mutum ya afka cikin halaka. Allah ka tsare mu daga faɗawa jahannama. Kaga idza tawadda shi ne fi'il din, tawadda ya tawadda ismul fa'il al-mutawaddi, sai ya zama ita dabbar ko kuma sifarta al-mutawaddi. Ina ba ta mu fahimta. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة. Ita ce dabba ta huɗu daga cikin dabbobin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Malamai suka ce an-nadiha ita ce dabbar da wata dabba ta soke ta da ƙaho sai ta mutu ta sanadin haka kafin a yanka ta. Wannan dabba ita ce an-nadiha, haramun ne a ci. An-nadiha suka ce iya shatu tanqahuha ukhra fatamuta qabla an tudrika. Ita ce dabbar da wata ta soke ta da ƙaho sai ta mutu kafin a yanka ta. Misali kamar saniya ko sa ko akuya ko rago, sai wani ya soki wani da ƙaho sai ya zama ba a riske shi da rai an yanka ba, wannan dabba haramun ne a ci. Malamai suka ce al-nadihatu a nan fa'ilatu ce bi ma'ana maf'ulatu, ma'ana al-nadiha bi ma'ana mamduha, wato wacce aka soka da. Wa ma akala sabr, da dabbar ta masu daji suka farauce ta suka ci wani ɓangare na jikinta sai ta mutu, wannan dabba haramun ne a ci. Malamai suka ce ma akala sabr din, as-sabr, lafazin as-sabr kaga zaki zai shiga lafazin as-sabr, kura za ta shiga, kare ko karnuka za su shiga, ko kuma kyarkeci ko dila ko dukkan irin waɗannan dabbobin da suke farautar dabbobi su ci. Dukkan dabbar da asabu waɗannan dabbobi suka farauce ta suka ci wani abu na jikinta, ba a riske ta da sauran rai ba kafin a yanka ta ta mutu, wannan dabba haramun ne a ci. Ita ce wacce malamai suke kira da akilus sab, wato dabbar da karnuka ko zakoki ko kuraye ko kuma dabbobi masu farauta suka farmake ta suka ci naman jikinta, ba a samu an yanka ta ba sai ta mutu. Haramun ne wannan dabba a ci, kamar yadda malamai suka fassara cewa mafita rasa kuluna ne wa arfani min al-hayawan kal-asad wal-namir wal-tha'lab wal-dhi'b wal-dhabu' wa nahwiha. Dukkan dabbar da waɗannan dabbobi suka farauce ta suka ci naman jikinta kuma ba a riske ta da rai ba ta mutu, to haramun ne musulmi su ci wannan nama. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki istithna'i ya togaciya ya ce illa ma zakkaitum, in ban da wacce kuka riske ta da sauran rai sai kuka yanka, ita ya halatta a ci. Ma'ana cikin waɗancan dabbobi guda huɗu da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, tun daga kan al-munkhaniqa da al-mawquza ta biyu kenan ko, ta uku su al-mutaraddiya, sai al-nadiha, sai ma aka sabo. Waɗannan dabbobi guda biyar Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi istithna'i, ya yi togaciya, ya ce sai fa in kun riske su da sauran rai kuka yanka su, su ya halatta ku ci saboda ba su mutu kushi ba. Wannan shi ne abin da mafi yawancin malaman tafsiri suke a kai, cewa dukkan wata dabba da aka riske ta da sauran rai, aka same ta tana kifta idanu ko tana shura ƙafafuwa, Jini, ma'ana alamu ne akwai sauran rayuwa a jikinta, aka riske ta aka yanka ta cikin waɗancan dabbobi da aka ambata, to ya halatta ci. Wannan shi ne abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, illa ma zakkaitum, ay illa ma adraktumuhu min hadhihi al-madhkurati hayyan fa tahhartumuhu bil-dhabh. In banda dabbar da kuka riske ta da sauran rai kuka yanka ta, to wannan ya halatta ci. Wannan ya halatta ci. Don haka abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai na halaccin cin dabbar da aka riske ta da sauran rayuwa, wannan shi ne abin da yake daidai, tare da an samu wasu malamai sun tafi a kan a in dai dabbar irin ta ba za ta rayuwa, suka ce bai halatta a ci ba. Na san za ka ji mutane suna jin irin wannan fatawar. Na'am, fahimta ce, fassara ce da aka yi wa wannan aya, amma ya kamata mu sani mafi yawancin malamai akan saɓanin su. Al-jumhur ala khilaf. Ina fata mun fahimta. Don haka idan mota ta bige wata dabba, akuya ko kaza ko tinkiya, in dai an tabbatar tana da rai, ya halatta a yanka, ya halatta a ci. Ina fata mun fahimta. Wannan amsa ce ga wata tambaya da wancan shekarar aka rubuta cewa wani ya ce idan mota ta bige dabba, to sai wani ya ce idan dabbar in an ƙyale ta ba za ta rayu ba, sai ya ce bai halatta a ci ba. Kun ga wannan sai ya zama amsa ga wannan tambayar da ya gabata ko? Don haka in dai an riske ta da sauran rai aka yanka ta, ya halatta a ci. Shi ne ma'anar illa ma zakkaitum, ai illa ma adraktumuhu, in banda dabbar da kuka riske ta min hadhihi al-madhkurat al-khams, waɗancan ababai da aka faɗa guda biyar, al-munkhaniqa, al-mawquda, al-mutaraddiya, al-nadiha wa ma akala as-sab. Waɗannan dabbobi in kun riske su da sauran rai, fa tahhartumuhu bid-dhabh, kuka tsarkake su ta hanyar yanka su, wannan ya halatta, bai haramta ji ba, an halatta ku, ya halatta ku ci. Wa ma dhubiha ala nusubi, haka da dukkan dabbar da aka yanka ta akan gumaka, wannan dabba haramun ne a ci, ko kuma wani wuri da aka tanada don yin yanka ga gumaka, ko dai akan gunki, ko kuma wurin da aka tanada don yin yanka akan gumaka, wato yanka ga gumaka. Ma'ana an saba yanka wa gumaka dabbobi da ake sadaukar musu a nan, wannan wuri ya zama annusu, ko kuma shi kanshi gunkin da ake yanka dabba, yanka mashi don a nemi kusanci zuwa ga aljanin da ke tare da shi. Wannan dabba da aka yanka ta a wannan wurin ko akan wannan gunkin, to ita ce ma dhubiha ala nusub, haramun ne a ci. Malamai suka ce an-nusub din hijaratun tujma'u fa tudba'u alaiha, wasu duwatsu ne da ake tarawa sai a yanka ga gumaka a kansu. Wasu malamai suka ce ahjaru nasaruha hawla al-ka'ba kanu yadhbahu, wato wasu duwatsu ne da aka kafe su a gaban Ka'aba, ahlul jahiliya sai su riƙa yanka a kai kan waɗannan dabbobi, yanka ga gumaka, kuma suna girmama waɗannan wato asalin duwatsu a jahiliya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta duk wata dabba da aka yanka ta akan wannan gunki. Wa an tastaqsimu bil azlam, haka nan an haramta muku al-istiqsamu bil azlam. Al-istiqsamu bil azlam shine neman sa'a ta hanyar yin ɗau ko duba ko tsafi ko kuma bugun ƙasa ko amfani da wuri ko amfani da kara-kara ko amfani da duk wani abu da ake amfani da shi don a gano abu kaza akwai sa'a ko babu, akwai alkhairi a cikin abu kaza ko babu. Mutum zai yi tafiya, to sai ya samu wani abu, wannan abu ko ma mene, in dai har an nemi Ta hanyar wannan abin a gano kana da rabo ko ba ka da shi. Wannan abin ya shiga cikin al-istiqsamu bil azlam. Malamai suka ce wannan abu ƙasa ne aka riƙa zanawa ko carbi ne ake amfani da shi don a gano abu kaza na da sa'a ko babu, ko a gano gurin abu kaza da ya bace, ko a gano alherin wani ko sharrin wanci, ya halatta ko ya dace ka aure ta ko bai dace, ko tafiya ko zuba jari a kasuwanci. Wannan abu ko me aka yi amfani da shi, carbi ne, guri ne, an san wuri ko duwatsu ne, munduwa ce, a kara-kara ne. Malamai suka ce koma mene, koma mene. An samu masana daga wani cikin magabata cewa malaman jahiliya, wato ahlul jahiliya, shehunan jahiliya, suna amfani da sillan kara ko abin da ake kira da takarda. Suna amfani da shi su samu sillan kara ko alƙalma guda uku. A jikin ɗaya a rubuta a marani rabbi, a jikin ɗaya kuma a rubuta da hadi rabbi, a ɗayan kuma a bashi ba komai a jiki. Rabbuhu a nan gurin ba ubangijin shi mahalicci ba, yana nufin gunkin shi da yake bautawa. Don haka duk sa'ad da ya tashi yin wani abu, to sai ya nemo waɗannan alƙalma, to sai ya sa su a wani guri, sai ya kaɗa su, to sai ya saka hannun shi, sai ya ɗauko. Idan ya ɗauko, sai ya duba wanda ya ɗauko. Idan ya ɗauko wanda yake a jiki an rubuta a mara rabbi, to shi kenan sai ya ƙudurce a ransa cewa wannan abin alkhairi, sai ya ci gaba da aikata. Idan ya ɗauko wanda aka rubuta a jikinsa na hali rabbi, to sai ya ce wannan abu ba sa'a. Idan ya ɗauko wanda ba komi a jikinsa, to sai ya bayar, sai ya ƙara kaɗawa. In ya kuma ɗauko shi, sai ya bayar, sai ya ƙara kaɗawa. Ma'ana sai ya ɗauko wanda a jikinsa aka rubuta a marani rabbi ko kuma na hali rabbi. Wannan wasu malamai sun fassara shi da al-istiqsamu bil azlam. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke haramun ne a musulunci. Malamai na fassara al-istiqsamu bil azlam duk wani abu da za a yi amfani da shi na gano sa'a ko nasarar wani abu, ko neman aure, ko kasuwanci, ko jari, ko shiga wani guri, ko yin wata tafiya. Ma'ana neman arzikin da aka rubuta maka, shin kana da shi ko ba ka da shi. Wannan gaba wanda zai iya gano, to amma su ahlul jahiliya su sai Allah madaukakin sarki ya haramta wa musulmi aikata. Malamai suna shigo da al-istiqsamu bil azlam duk wani abu da aka yi amfani da shi gurin yin caca, da aka ƙwallo da lido da karta, duk wata caca da ake yi da ta bayyana a yau a zamani, gaskiya malamai suna cewa tana shiga cikin al-istiqsam bil azlam. Don haka wannan caca ta lido ne da ake watsawa, ko ta karta da wat da ake rabawa, ko caca ce a yau da aka saka wa mutane a yau da za a riƙa tura musu ta layuka ta waya, a ce in ka saka kaza ka cancanci za ka shiga gasa kaza, za ka samu miliyan kaza. Duk wannan yana daga cikin nau'in cacar da jama'a bai halatta ba, hawa ko kuma caca ta na'urar zamani a yau. Yanzu ka bi wurare za ka ga abubuwa da yawa sun bayyana, ana buɗe shaguna da wurare na yin caca. Yanzu bet ake yi, sai a yi bet. Yanzu ana yin da ana yin bet a kan ɗan ƙwallo, sai a yi bet tsakanin club kaza da club kaza, wanne ne zai ci. Da ka ga wurare da yawa na caca irin waɗannan, matasan musulmi na ta shiga. Kuma wallahi haram. Malamai na shigar da wannan daga cikin al-istiqsamu bil azlam, ko kuma cacar da za ka ga a yau kamar wani screen ne haka zai bayyana, sai ka je ka latsa wata lamba, sai wasu lambobi sai su gara. In ka samu lamba wacce take sama, to shi kenan ka samu abu kaza, ko kuma yadda suke cewa iya gudunka iya shagalin yadda suke ci. Duk wannan ya shiga cikin abubuwan da suke haramun Malamai na shigo da su ƙarƙashin al-istiqsam bil azlam. Ka karanta littafin al-Iklil istinbat at-tanzil na al-Imam Suyuti, littafin ya mujalladi biyu, yana ƙoƙarin fito da fawaid da ke ƙarƙashin ayoyi da hukunce-hukunce. A ƙarƙashin wannan gaba, a wannan aya ta uku a suratul Ma'ida, ya ce an yi hujja da wannan aya game da haramcin qimar da shatranj. Me qimar da shatranj? Shine caca kowace iri da ake gudanar da ita a yau. Kada ka ce to ai lido ce ko kwado ne, to ai yanzu ba kwado ba ne, screen ne za a je a taba, a wasu lambobi ne za a je a zaba, a wani abu ne za a je a canka. Duk wannan ya shiga cikin abin da ake kiransa da qimar. Don haka musulmi ku kiyaye caca, musulmi ku nisan da kanku daga caca, musamman ma matasa. Wannan yana daga cikin jumlar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a ƙarƙashin wa an tastaqsimu bil azlam. Don haka al-istiqsamu bil azlam, malamai suka ce hiya qidahun kana ala ba'dha amarani rabbi wa ala ba'dha nahani rabbi aw if'al aw la taf'al. Wal azlam hasan bidun kanu yadribuna biha wa kanu yastaqsimuna bihi ar-rizq wal hajat. Don haka mutum sai ya ce a je a gwada shi a ga wai yana da sa'a, tauraruwarsa tana da haske, wance da yake neman aurenta akwai sa'a, ko kuma yanzu wata al'ada mummuna da ta bayyana, wanda duk ya zo neman auren mace sai a ce ta je a yi mata istikhara, wai a je a gwada malami ya gano cewa wannan mutum da ya zo neman auren da mutumin kirki ne, za ta samu alkhairi ko ba za ta samu. Wannan yana daga cikin al-istiqsam bil azlam. Waɗannan dukkan su ba su halatta ba jama'a. Madadin haka sai Allah madaukakin sarki ta harshen annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya shar'anta wa musulmi yin salatul istikhara. Salatul istikhara wato sallah ce za ka yi raka'a biyu, ki tashi ki raka'a biyu, sallar da ba ta farilla, kamar yadda hadisin Jabir, hadisin Muslim wato yake tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan hamma ahadukum bi amrin falyarka' rak'atayn min ghairi fariida. Idan mutum ya nufi yin wani al'amari sai ya raka'a biyu ba ta farilla. To bayan ya yi raka'a biyu sai addu'a ya ce Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub, har zuwa ƙarshen hadisi. Wannan shine abin da shari'a ta shar'anta wa musulmi ya yi a duk sa'ad da yake son ya shiga cikin wani al'amari ko ya dubi wani al'amari ko wani al'amari ya dube shi, to sai istikhara, ya roƙi Allah mafi alkhairi cikin waɗannan al'amuran. Don dama asali al-istikhara din shine talabu khairil amrayn, wato neman mafi ficin ɗayan al'amura guda. Allah ya ce zalikum fisku, wannan fasikanci ne. Wato duk abin da aka ambata da abubuwan da Allah ya haramta fasikanci, saba wa Allah ne, fita daga ɗa'ar Allah ne, taurin kai ne game da hukunce-hukuncen Allah, shi ne al-fisku. Allah ya ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, a yau kafirai sun ɗebe tsammani daga ba za ku yi ridda ku bar addinin ku ba. Kafirai sun ɗebe tsammani game da ku. Don haka fala takhshawhum, kada ku tsorace su, wa khshawni, ku tsorace ni, inji Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau Allah madaukakin sarki ya ce na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yarje muku Musulunci kadai ya zan shi ne addini, wato addinin da shi ne kadai za ku bauta da shi. Wannan gaba ta cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, hadisi ya tabbata wannan rana ranar Arafa ce a yammacin Juma'a, kamar yadda hadisi ya tabbata a Bukhari daga sahabi Sayyidina Umar, wani bai Yahudi ya zo gurin sai yake cewa ayatun fi kitabikum, wata aya a cikin littafin ku musulmi, law alaina ma'shar al-yahudi nazalat lattakhadna dhalika al-yawma. Yace aya ce ta sauka akan ku musulmi, da akan mu yahudu ta sauka, da mun riƙi wannan rana da ta sauka a matsayin idi. Sai na Umar ya ce wata aya ce, sai wannan bai yahudu ya ce aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addini. Sai na Umar ya ce na san radda wannan ayar ta sauka, da sa'ad da ta sauka, da inda ta sauka, kuma a wani yanayi annabi yake a ciki a sa'ad da ta sauka, ya ce duk na sani. Amma da yake a musulunci babu wani biki da za a ce ga wata rana da za a ware ana bikin kammalar alƙur'ani, kammalar addini, inda addini bai zo da shari'a haka ba, yin hakan sai ya zama bid'a. Sai ga shi sahabbai su ba su. Don haka wannan rana ita ce ashiyatu Arafa. Wannan aya malamai suka ce ni'ima ce ga musulmi gaba ɗaya, wato rana ce da Allah madaukakin sarki ya cika wa musulmi addininsu, ya cika musu ni'imarsa, kuma ya yarje musu musulunci kaɗai ya zama addini. Don haka kada su buƙatu zuwa ga wani addini kowane iri ne in dai ba musulunci ba ne, kuma ba su da buƙata zuwa ga wani addini in dai ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya alqur'ani ya zan shi ne karken littattafai, ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne karken annabawa cikamakin su. Allah madaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga at-taqalai al-ins wal jinn. Wannan yana daga cikin cikar ni'ima ga musulmi. Don haka addinin musulunci cikakken addini ne, kuma ni'ima ce da Allah madaukakin sarki ya cika sa maka kai musulmi. Duk abin da kake buƙata na rayuwa da addini da mu'amala da komi, to akwai shi a cikin musulunci. Abin da ya rage maka ka matsi malamai ka je su karanta da, amma babu abin da ba shi a cikin addini na musulunci. Duk wani abu da kake buƙata a addininka, alaƙarka da mahaliccinka, alaƙarka da abokan rayuwarka, ‘yan uwanka, alaƙarka da iyayenka, alaƙarka da musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba. In kai ɗan kasuwa ne, in ma'aikacin gwamnati ne kai, idan gama gari ne kai, in mace ce ke, in namiji ne kai, in shugaba ne kai, in talaka ne kai, babu abin da addinin musulunci bai kunsa ba. Ana babu wani abu da kake buƙata wanda ba shi a musulunci. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. Abin da kake da buƙata shi ne kamar su malamai sai su karanta da kai. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaqurra fi makhmasatin, wanda duk ya shiga hali na larura, wanda duk ya shiga hali na larura, larurar nan ta yunwa, ghayra mutajanibin li ithm, ba tare da ya karkata zuwa ga laifi ba, ya ci abin da aka hana a baya aka haramta, fa inna Allah ghafurur rahim. Allah bai gafara ne, Allah bai tausayi. Malamai suka ce wannan gabar tana ɗauke da manyan ƙa'idodi guda biyu na addini. Ƙa'ida ta farko shi ne abin da aka haramta maka, aka haramta maka ci. To larura da za ka shiga ciki, to yana halatta maka a wannan hali na larura. Ma'ana an haramta maka cin waɗannan dabbobi, amma idan larurar yunwa ta kama ka, babu laifi ya halatta kana iya ci da gwargwadon irin larurar da ta same ka, haka da gwargwadon gushewar wannan larura. Wannan gaba tana ɗauke da ka'ida ta ad-daruratu ko ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Wannan ka'ida kan ta Ce ai larura. Ai an ce al-darurat tubihu al-mahdhurat. A shari'a ce take cewa kaza darura ce. In abu kaza ya zama darura, abin da aka halatta aka haramta maka sai ya halatta gare ka kai kaɗai a wannan halin da ka shiga na larura. To wani ba zai zo ya ce to ai na shiga hali irin na wani, da haka abin da ya halatta ga wani wanda da a kansa haramun ne, ni ma ya halatta gare ni. A kowane mutum akwai yadda ake lura da shi da yadda ake kallon ya faɗa cikin larura, ya halatta ya ci kaza ko bai halatta. Wannan ayar mun fassara ta a karatun ƙarshe da muka yi a wancan shekarar, mun ɗauko tattauna ayar a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki illa ma zakaitu a cikin tafsirin al-Imam Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakr al-Qurtubi, a ƙarƙashin tafsirin daidai gabar da yake fassarawa a wannan aya ta illa ma zakaitu. Mun karanta tun daga kan mas'ala ta farko har zuwa kan mas'ala ta 14, wanda daga cikin mas'alolin da muka tattauna, mun tattauna mas'ala game da ma ya yin zaka, da me ake yin yanka, mana me ya halatta a yanka dabba da shi. Mun ji cewa duk abin da aka yanka dabba da shi, wannan yankan yayi, in ban da abu biyu, in ban da kashi da farce. Da kashi da farce bai halatta a yanka da shi. Da kashi da farce bai halatta a yanka da shi. Amma duk abin da aka yanka da shi ya halatta. Galangalan ne, wuƙa ce, sallan kara ne, dutse ne, ma'ana duk abin da aka yanka dabba da shi, matuƙar ba asinu wa kuku, wato ba kashi ne da farce ba, to ya halatta. Mun tattauna wannan matsala. Sannan mun tattauna matsala da take da alaƙa da ma ya sai bihi zakka, ma'ana da menene yanka yake inganta da shi. Kusan mun tattauna matsala game da fi ma rafa'a yadahu qabla tamam zakka, mutum yana cikin yanka dabba ba ta gama yankuwa ba sai ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga wukarsa, shin wannan yanka ya yi? Mun tattauna matsala kan haka. Sannan mun tattauna matsala ta 14, matsalar rabi'a ashar, matsalar da take ta karantar da mu a cewa la yadhabu illa man tuqta, kada a yadda wani ya yanka sai wanda aka yadda da halayyarsa. Kan wannan matsala muka kwana har muka yi ishara game da ina hukuncin yankan bakitari, ma'ana Kirista ya yanka, Kirista ya yanka sa ko ya yanka raƙumi ko ya yanka akuya, waɗannan dabbobin halal ne ga musulmi. To ina hukuncin Kirista ya yanka su? In mun zo ƙarƙashin aya ta 5, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. In mun zo za mu fara tattaunawa insha Allah ta'ala. Za mu zo mu ji cewa ya halatta idan Kirista ya yanka musulmi ya halatta. Kaɗai abin da aka hana shi ne kada Kirista ya yanka dabbar hadaya. Ma'ana dabbar hadaya kan wannan ta musulmi ce, musulmi ne kaɗai ke yanka. Don haka in Kirista ya yanka dabbar hadaya, mafi yawancin malamai musamman mazhabar Malikiya sun tafi akan bace ba. To amma idan Kirista ya yanka dabba ya kawo maka nama, ko ya halatta ka ci? Na'am, ya halatta, kamar yadda za mu yi insha Allah. Za mu tashi matsala ta 15 a gobe in Allah ya kai mu, ita ce al-mas'alatu khamisa ashar idza istawhasha min al-insi. Ma'ana idan mun ji sunnar yanka shi ne a yanka dabba a wuya ko a kirjinta idan soke ta tsaya. Wannan idan dabba ce ta gida, dabbobin da ake kira da al-insi, ma'ana raƙumin gida, saniya, awakai da tumakai.
Sunna ita ce a kwantar da su a yanka. Idan na daji ne, idan aka harbe su, harbin ya zan sanadin mutuwarsu, a sa'ad da za a yi aka ce bismillah kamar yadda za mu zo, in suka mutu ya halatta ci. To matsalar ita ce idan dabba ce ta gida sai ta yi butsu. Ba sani ba ko an fahimci kalmar butsu, ma'ana ta butsa ne ta kiyarda a kare ta. Za ku ga raƙuma ko shanu sukan yi haka wani lokaci. A yi a ɗaure shi ma guri guda a kare shi sai a kasa. Ya buge wancan, ya buge wancan, ya maki kowa, an rasa yadda za a yi shi. Ko kuma ya tsinke sai ya gudu. Raƙumin gida ko raƙumin ta ko saniyar gida, ko ya halatta a iya harbe ta, ko harbe ta da za a yi zai zama hukuncin daidai yake da yanka ta? Ita ce matsalar da za mu tashi a gobe insha Allah. Wannan matsalar, abin da yake daidai kamar yadda mun zo gobe za mu tattauna, dukkan dabbar gida da ta yi musu, ma'ana ta ƙiyarda a tare ta ko a kada ta a yanka ta, ya halatta ana iya sa bindiga a harbe ta, ya halatta ana iya sa kibiya a harbe ta. Wannan harbe ta ɗin sai ya zama madadin yanka da za a yi. Amma a kiyaye ladabi guda shi ne sa'ad da za a harbe ta ko a harba mata kibiya, to lallai a ce bismillah. Wannan shi ne abin da yake daidai kamar yadda mun zo za mu tattauna insha Allah. Kusa da sai matsala ta karke da in mun zo gobe za mu tattauna a cikin wannan aya, daga nan sai mu dora mu ci gaba. Matsala ta 16, ladubba da musulmi ya wajaba su kula da su game da yanka. Waɗanne ladubba ne ya wajaba musulmi su kula da su? Za ka ga da yawanci in ka tafi gurare, musamman wuraren da ake cewa 'yan kaji a yau, ko kuma wuraren da zai zama factories ne haka, ma'ana kamfanoni ne da suke yanka dabbobi masu yawa. Za ka ga akwai ladubba na musulunci da ba a kai kulawa da su ba. Sai ka ga ana yanka kaji, misali an kawo kaji 500 za a yanka. Ana yankawa sai ka ga ana jefa su cikin ruwan zafi. Ana yankawa ba a bari ta gama mutuwa ba sai a jefa ta. A yanka wata a jefa, ana yi ana jefa. Da haka suna cikin ruwan zafin za ka ga suna girgirwa, suna fuffuka, a haka za su mutu. Ya kamata ka kiyaye duk dabbar da aka ci ta a haka jama'a mushe aka ci. Saboda hadithin Bukhari da Muslim, hadithin Ali ibn Hatim, za mu zo mu ƙara tattauna shi a gobe insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana idan ka harbi dabba da mashi, idan ka je ka riski mashinka a jikinta baka riski wani bakon mashi ba, in dai ka yi bismillah to ka ci. Annabi ya ce ko za ka neme ta kwana ɗaya ko kwana biyu. Sai ce idan ta faɗa ruwa ta mutu bayan ka harbe ta, ce fala ta aure, kada ka ci. Saboda baka sani ba mashinka ne ya kashe ta ko ruwa da ta faɗa ne ya kashe ta. To yanzu ruwan zafi da ake jefa kaji bayan an yanka su shi ne ya kashe su ko yanka su da aka yi ne ya kashe su, kaga baka sani. Don haka a bisa ka'idar hadithin Aliyu sai a ce bai halatta. Kaga yanzu kenan sai masu kwata da masu yanka dabbobi musamman, kaga sai su ƙara kiyaye. Yana da matuƙar amfani ya zama akwai hukumomi su shiga ciki su ga yaya ake yanka dabbobi da ake bai wa musulmi suna ci. Yana da matuƙar muhimmanci. Addinin mutane, da in ba haka ba sai mutane su yi ta cin mushe ba su sani. Da haka sai dai kai waya ka ce to kana son kaji biyar, shi sai ya yanka, ka san yayi? Ba ka san yayi ba. Za ka iya cin mushe ba ka sani ba. Don haka masu waɗannan sana'o'i yana da muhimmanci su kula. In mun zo gobe insha Allah za mu ƙara tattaunawa ƙarƙashin matsala ta ƙarke. Ladabi ne sosai in za ka yanka dabba ka hutar da ita, ka wasa wuƙarka daga nesa, ma'ana ba sai a gabanta. Ma'ana yana daga cikin rashin ladabi a babi na yanka dabbobi, Al-Imam al-Hakim da Baihaqi daga sahabi Abdullah ibn Abbas, hadisi kyakkyawa. Ibn Abbas ya ce marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qad wada'a rijlahu ala safhati shati. Nabi ya wuce wani mutum ya sa kafa ya take wuyar dabbar da zai yanka, akuya ce zai yanka, sai ya take ta. Irin yadda za ka ga ake yi. Ɗayan hannun kuma sai ya riƙa wasa wukarsa da ɗayan hannun, ma'ana ya take wuyanta yana wasa wukar. Ibn Abbas ya ce faja'alat ash-shatu talhaqu ilayhi bi basariha. Sai ta riƙa kallon shi da idanunta, tana kallon shi yana wasa wukar. Ya take wuyan kan ba yadda za a iya motsa, amma idanunta tana juyawa tana kallon shi. Annabi ya rubuce shi ya ce afala qabla hada, kai ba me ya hana ka wasa wukar ka kafin ka zo za ka yanka ta? Ma'ana ka wasa ta can gefe mana, sai da ka take ta kana wasa irin yadda yara suke. Wanda ya saba wa ladabi da tarbiyya na musulunci game da yanka. Asali game da wannan hadisin Shaddad ibn Aus da yake mun za mu tattauna, Nabi ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu al-dhibha wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Mun zo za mu tattauna insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ko sarki ya ba mu dacewa. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayen malamanmu. Allah ka gafarta wa waɗanda suka rasu rayayyu daga cikin su. Allah ka saka musu alkhairi, ka sanya albarka a rayuwarsu, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyar. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ina roƙonka ya Allah, muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka, ka sanya albarka a harkokin neman mu, kasuwancin mu da noman mu. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu, ka kiyaye mana imanin mu, ka kange mu daga fitintunin zamani da na rayuwa, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta.